Amma ana ruwan sama cikin dare ya ɗauko matan nan ya kawo mana.
Gaskiya.
Sauran kwana 3 a ɗaura masa aure, ya ce duk wani gyara da ake buƙata da ake wa mace a ji daɗin ta aiwa uwar gidansa.
Ai mata.
Ai akwai nagarin.
To kin ga wannan ai ya kai adalci.
Haka kuma uwar gidan nan ta dan wannan ba ta, ita ma ba ta yi da hankali ba, amma ta ce kasa bacci take da damuwa. Ta ce kuma duk wani tashin hankali ta shiga in ta burkice masa rarrashin ta yake baya fushi. Komai ya ce zai musu kai ɗaya, komai zai musu. Dama akwai nagari mazan. Kuma haka aka ba ta magungunan, aka harhaɗa mata, aka yi mata komai. Na shi wa mijin nan albarka, na ji daɗi don wallahi kafin ma in faɗa a nan zance ne saboda abin alkhairi ne, abin ya burge ni. Na ɗan babba mutane labari, na ce da haka dukkan maza suke, da ba mai jin kan mata.
Ba za a samu matsala ba.
Dan Allah da Annaba a ringa yi wa adalci, a ringa haƙuri da zama kuma da mu. Zama da mu sai da haƙuri. Mu raunana ne, da ƙashin haƙarƙari aka halicce mu. Dole tilas da mu da ku jarumtanmu da taku ba za ta zama ɗaya ba. Mu raunana abin da bai kai yaka ba zai iya damun mu. Yanzu wannan matar gashi ba haihuwa kuma ba mijin, kuma ya ɗauke ta ya raba ta gan shi ma ba za ta gan shi ba. Kuma wallahi makalamanta ita dai burinta ta koma ta zauna da mijinta a cikin nutsuwa, ga ta dattijuwa. Da Allah maza a ringa haƙuri, ko ɓacin rai ne ko mara kirki Allah ya haɗa maka da ita, ka ringa mata addu'a shirya. Kuma nasiha ita ce, amma tafi gidan kunnan ba shi da daɗi. Barin ga yanzu kaman ga irin wannan da irin wannan. Allah ka ganar da mu.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Abin kwata-kwata bai yi daɗi ba. Da Allah da Annabi maza a ringa haƙuri, a ringa haƙuri, a ringa haƙuri da mu, ko kuma mata biyayya nan da aka ce ku ringa yi. Duk mata da bata kwantar da hankali ta bi mijinta sau da kafa ta zauna ba. Idan Allah ya sa suka rabu ta je ta yi wani abin, to za ta yi da na sani a gaba. Yawancin mata masu da na sani suna cewa sun fi son gidan mijinsu na da, to wallahi sun cuci mazajen ne. Ba su yi musu biyayya ba kamar yadda Allah ya ce. Ba su yi musu wannan ba da wani abu a ƙasa yawanci. Sai ku ga hankalinsu yana kuma suna son su koma. Amma yawancin mata suka rabu da mazaje za ku ga ba sa wayan matan. Yawanci za ku ga to dama su mazajen ne suka cuce su. Za ku ga mazan ne za su bi su damu suna son su mai da matansu. Wasu kuma matan abin da isa suke yawan waiwayan mazan su damu ƴaƴa in sun bari. Sai su ce duk wahala duk rintsi su sun fi son su je su zauna da ƴaƴansu. In ya so ko me za a yi su yi. Ai mace a bar tausayi ce. Shi yasa yawancin mata hawan jinin nan, hawan jini, hawan jini da ciwon zuciyar nan yayi yawa. Kamar yadda muka faɗa a baya. Shi namiji in an masa dama tit for tat ne, an yi masa zai yi abin da zai ba magana, ita ko sai ta kunsa. Ko ya kika ci Hajiya Badi'a?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kin gani?
Wallahi.
Shi yasa da Allah da Annabi eh haka ne.
Sai a ringa tausayawa, ana dubawa. Kai Allah ya ɗora wa nauyin dama ba za ka haɗa tunaninka da nata ba.
Sosai kuwa.
A yi haƙuri maza, a ringa duba al'amarin mataye. Sai nambar wayar da za a kira sifili ko turo saƙo kai ko masu son kiran malama kai tsaye. Za su kira 08028586967. 08028586968.
Shida bakwai dai.
67 kai.
6967.
6967 08028586967.
Haka ne. Kuma da Allah masu turo saƙo su ringa turo da saƙo masu muhimmanci. Saƙo masu muhimmanci. Duk wanda ya turo saƙonsa ya ji ba mu faɗa ba, ba mu karanta ba, to mun faɗi irinsa a baya. Wani kuma gaskiya akwai wanda suke turo irin maganganu wanda mun su ne mana ƙarfi da tsaurin a ce mun faɗe su a nan.
Gaskiya.
Wanda muka ga za mu iya gyara za mu gyara, wanda kuma muka ga kawai abin yayi yawa ba za mu faɗa ba. Yawwa shine kuma godiya da na gode, na gode ɗin nan da alheri ku yi mana daga nan, Allah kuma ya amsa, mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Duk mai mana addu'a muna godiya gare shi. Irin mun ji daɗi ko mun gwada mun ji daɗin nan duk a ɗan ringa yin haƙuri da shi. Shi yasa za ku ga ba ma yawan faɗa don ana turo su dubunnai. To abin da yasa ba za mu ringa faɗa kowanne ba sai dai kawai wani lokacin muka ɗan ɗauki ɗaya biyu mu faɗa. To duk in mun faɗi ɗaya biyu ya wadatar da na sauran. Ba saƙunan ku ne ba sa shigowa ba, suna shigowa abin da yawa. Idan muka ga saƙo ya kamar mamciya da na wani sun yi kama, to muka ɗauki ɗaya muka faɗi na farko, to na sauran ba lallai ne a ce shi ma mun kuma ƙara faɗarsa ba. Ba za a ce wai in mun faɗi irin wannan matsala an faɗe ta an ce maganin misali a ce ciwon mara kai ma ka faɗa kuma a ce wai duk sai an farfaɗa ba. In dai aka faɗi na ɗaya ka ji shikenan, in ma kuma an faɗa ka ji ka samu, to kin ga ba lallai ne a ce sai ka kuma turowa ka ce a gaya maka ba.
Gaskiya.
Mu dai babban burinmu shine a samu nagartaccen lafiya, ma'aurata a zauna lafiya, a haɗa kai, A ringa wa juna uzuri, a ringa girmama juna, saboda tsakanin ma'aurata miji da mata akwai girmama. Mace ta girmama mijinta, ta bi shi sau da kafa, miji ya girmama matarsa, saboda akwai maza masu yi wa matansa alkunya da girmamawa irin wadda saboda tsananin ko biyayyata ko kuma wani abin ba zai iya yi a gabanta ko da tozarci ba, ko ta bata masa rai ya san yadda zai, ko fushi zai nuna ya san hanyar da zai biya nuna fushi, ba hanyar irin tozarci da wulakantarwa ba. Saboda wannan mijin ya tashi nuna fushi, za ku ji yana ta zinduma ashar, yana faɗa, yana irin karya jaka, dabba mahaukaciya da sauransu. Kun ga wannan ba a biyo hanyar da ta kamata ba, kuma kalamin ya yi tsauri a ce miji yana gaya matarsa haka. Kamar yadda wasu matan za ku ga ba su da haƙuri, ba su da biyayya, suna ɗaga murya, suna abubuwa ga mazajensu. Wannan miji wata sai ka ga tare mijin ma ya mata shiru, ya kasa yin magana. Kuma sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da irin wa'annan mata. Abun bai yiwu ba. Ubangiji Allah ka samu dace baki ɗaya.
Amin.
Allah ya samu dace.
Amin.
To sai a fara karanta mana tambayoyi. Bari mu ɗan yi hutun rabin lokaci, sannan sai a tafi tambayoyi. To masha Allah.
Wannan ta ce, salam malama, Allah ya saka miki da alkhairi. Ni ba ni da aure, amma ina jin daɗin wannan shiri saboda
Rubutun wani abu ko?
Ka fahimta, saboda fahimtar da jama'a. Allah ya ƙara miki lafiya.
To amin ya rabi.
Wannan ya ce, salam, ni ina jin motsi a jikina kamar kiyashi, kuma jikina yana motsi kamar an yanka dabba, an ce sanyi ne.
Ya nemi maganin sanyi ya sha, kuma ya daina wanka da ruwan sanyi. Yawan shan ruwan sanyi irin mai ƙararra ɗin nan duk ya ƙoƙari ya daina, kuma sai a nemi maganin sanyi ya sha. Allah ya sawaƙe.
Amin. Wannan ta ce, salam anti baby, tambaya ta a gare ki, namiji ne. In ina tarayya da iyalina sai ta dinga cewa in taɓa mata wani abu a cikinta, kuma yana mata zafi. Don Allah anti baby, wannan wace irin matsala ce?
Ya dai taɓa mata wani abu kenan za ta ci, ba ya taɓa mata.
Ok, ya taɓa.
Tunda tana jin zafi, eh. To ina ganin ko tana da ciwon sanyi shi ke sa jin zafi, amma idan abin ana jiyo shi da ake taɓawa, ina ganin ya kamata a tafi asibiti a duba ta a ga meye matsalar, ko ba haka ba ne, in dai an san da wani abu a ciki. Idan kuma ba wani abu, to gaskiya su sha maganin sanyi shi da ita shine mafita. Allah ya sauke.
Wannan ya ce salam, ta ce salam mamana, in ina al'ada kwana 3 nake yi, yanzu ina yin kwana 15. Na je asibiti, likita ya ce min sanyi ne, ni kuma budurwa ce.
Da ta sani ta je asibitin sai a bata wanda zai tsayar mata idan an ga da nan. Na san dai tunda ta je za su bata maganin da zai tsayar mata, amma ina ganin ta nemi maganin sanyi ta sha.
Wannan ya ce salamu alaikum malama, dan Allah ya dace mace ta dinga daina yi wa mijinta magana ba gaira ba dalili?
Bai dace ba, sai dai kuma ba gaira ba dalili ba ta kyauta ba. Amma idan ta san ya san rigima suka yi, ko ya san shi ya bata mata, ba shi da gaskiya, ba ta da gaskiya, ko wata laifin da ya mata ya kai laifi take fushi, to shi zai je ya haƙuri tunda ya ne mata magana, ko kuma kai shi zai je ya dan neme ta da magana su sasanta. Ita da mace tana da fushi, tana da riko, amma idan miji ya zo da maslaha ko ya zo ke ya haka irin da sauransu, sai ki daina min magana kaza kaza, kai kai min kaza ko wani abu da in dai ya san shi mata laifi ya je ya same ta ya rarrashi a barsa. Idan kuma haka kawai ne, gaskiya bata kyauta ba.
Wannan ya ce salam anti baby, ina so ki faɗakar akan mazan da suke son aure ba su da hali, su matsa kansu su yi, sai an jima, na gode.
Ƙara aure ne ko son aure?
Son aure.
Eh to ana son dai za a yi aure gaskiya miji ya kasance na da sana'a kuma kankantarsa wacce ya san zai iya riƙe kansa kuma ya riƙe matar da ya auro. Aure ba zai yi a yi shi ba tare da sana'a ba, ba tare kai da yanda za a yi a ciyar, a shayar, a sutura, a zauna ba, yawa da muhalli. Saboda haka sai mutum ya san yana da wannan zai yi matar kawai kansa aure. Don haka nasiha ta matasanmu da samari su tashi su dage su nemi sana'a. Sana'a ba a raina sana'a komai kankantar ta. Yawancin sana'a daga karama take komawa babba. Da fatan Allah ya sa mu dace kuma ya ba kowa abin da yake nema.
Wannan ta ce salam, ni kishiya ta ce take asiri, ta raba ni da mijina, kuma ya san tana bin malamai, baya son a faɗa. Gashi ina so in koma gidan mijina, a bani shawara. A yanzu wani wari ne ke fita a gabana, ku tashi lafiya.
Gaskiya na abin magana biyu ce. Tana iya yiwuwa asirin ne, Kamar yadda kika ce, tana iya yiwa asiri ne, tana kuma iya yiwa gaskiya zargi ne. Shi ma gashi ya ce wannan ba tabbas. Idan abu ya same ka, ka daina dora wani, ka bar wa Allah, in dai ba ganin sa kai da idan ka ba. Kuma idan kina yawan yin addu'a, kina azakar ɗinki na safe da yamma, kina yan addu'o'inki, duk wani abu ma da Allah za a yi miki shi, zaki ga kina neman tsari, Allah zai kare ki. Saboda haka kuma tun daga shi mijin ma yana kare matarsa, kuma kin ce kina son komawa, to tana iya yiwa kima da abubuwan da kake wanda ba su dace a baya ba, gashi kin zo kina da dama kina son komawa. Amma mace mai kishiya yawanci ba ta fita a gurin miji. In matsala ta same ki sai ka ce kishiyar ka ne. Ba wai ina nufin ban yadda ba ita bace, wannan al'amari sanin sa sai dai a bar wa Allah. Maganar kuma warin gaba, ki ringa kula da kanki, yawan canja wando, tsarki akai akai, an yi fitsari a wanke gurin ya fita, dan magaryan nan a samu za a iya sakawa, a ringa dan kuma yin ɗauke da wannan almiski, insha Allahu zaki daina. Idan ya ki bari, ki sha maganin sanyi. Allah ya sauke.
Wannan ya ce, salam malama, yaya gida, ya aiki? Allah ya yi taimako, ya yi jagora. Na ce don Allah malama, in za mu yi aure ni da ita za mu iya yin